ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi darasi na 135 cikin jerin darussa da muke yi na wannan littafi Alfiqhul Muyassir, wanda muna cikin bayani dangane da abun da yake da alaƙa da saki ko kuma idda. Za mu tashi akan matsala ne da matsala ta almas'alatu thalitha, matsala ta uku, wanda yake shine iltizamatil idda wa ma yatarattabu alaiha. A ƙarƙashin babin idda muna mas'ala ta uku, wanda yake magana akan abin da ke lizimtar idda da kuma irin hukunce-hukunce da yake hawa kan idda ne. Na almas'alatu ba babu ba, babul idda, almas'alatu salisa. Yawwa. Iddatu talaq, malam ce iddan saki. Idza kanat almar'a mu'tadda min zawjiha iddata talaqin, idan mace ta kasance tana idda, idda daga mijinta kuma idda sakamakon saki, fala yakhlu alhal min amrayn, halinta ba zai wuce tsakanin al'amura guda biyu ba. Imma an yakuna talaquha raj'iyan aw an yakuna talaquha ba'ina, ko ya kasance sakin da aka yi mata saki ne wanda yake akwai kome, ko ya kasance sakin da aka yi mata saki ne wanda saki uku ne, babu magana kome. Nan ce talaqu raj'iyya shine saki ɗaya ko saki biyu. Nan ce talaqu ba'in shine saki uku, wanda ba za ta dawo wa mijinta ba sai wani ya aure ta. Almutaddatu min talaqi raj'iyyin, mace idan tana idda, idda kuma akan saki, saki kuma wanda akwai komai, ma'ana mijinta ya sake ta ɗaya ko saki biyu. Ya taratabu lil mutaddati min talaqi raj'iyyin ma yali, hukunce hukunce da ke kan ita mace wanda take idda, idda kuma na saki, shine kamar haka. Na farko dai, wujubu sukna, wajibcin wajen zama, laha gare ta, ma'azzauji tare da miji, da kuma wasu ɗawainiya nata, kama daga tufafi da wani su. Idan mutum ya saki mace saki ɗaya ko saki biyu, bayan an wajabta masa cewa ya barta a ɗakinta ta yi idda, tsawon lokacin da za ta zauna tana idda nan kuma dole ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya sama mata sabulun wanka, man shafawa, turare, jambaki, fauda. Saboda haka sai duk wannan ɗawainiya yana kan mijin da ya sake ta ɗin, tsawon lokaci da za ta zauna tana idda ɗin nan. Abu na uku, yajibu alaiha mulazamatu sub maskan, ita kuma wajibi ne ta lizinci wannan gidan. Wala tufariqu, ba za ta rabu da inda aka ajiye ta ba, illa li daruratin, sai dai akwai wata larura.
Ita kuma babu ba daman ta kama fice-fice da sauransu, tana yawace yawace, ba ta da wannan daman. Matukar tana cikin idda din, dole ta zauna a wannan gidan ta jira har sai lokacin iddanta idan ya ƙare, in ya so sai ta fita ta je inda take so. Allah madaukakin sarki ce askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum, ku ajiye su a inda kuka ajiye kanku gurgudun samun ku. Saboda haka a gidanta kake din, a nan za ta zauna, a inda ka ajiye kanka a nan za ta zauna. Kun fahimci wannan? To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ba zai yiwu ta ce a to tunda haka ne dole sai ka kama ta mata waje kuma wanda ya fi inda ka zauna ba. Eh. Wa qawlihi ta'ala, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fidda su daga gidajen ɗakunan su, wala yakhrujna, sun ma kar su fita daga wannan ɗakunan, illa an yatina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da alfasha mabayyani. Saboda haka a ɗakunan su ba za ka fidda su ba. Duk gaggawan aure da kake so ka yi, ba za ka fidda ita don ka yi aure ba, sai ka haƙura ta gama idda, sai ka tattara ta kame da ita, sai ka zo ka yi aurenka. Mun fahimci wannan? Abu na huɗu, ya harumu alaiha at-ta'arrud li khidmati rijal, haramun ne ita kuma ta bijiro kanta wa masu manema. Ba za ta hau Facebook ba da ta ce ita gata nan single mother, ko kuma ta shiga ƙungiyar zaurawa ta yi ado tana baza kanta da ta rinka nuna ga irin samfur na mutane da take so. Ba za ta yi ba. Ba za ta ba da dama maza su zo wajenta ba, ba ta ba da dama su gaisa da maza ko ta hanyar waya ko ta hanyar wasiƙa ko ta hanyar mai ba. Haramun ne. Saboda mai izhiya habisatu ala zawjiha, saboda haka a yanzu haka tana ɗaure akan mijinta. Kalma ɗaya zai sa ta dawo ƙarƙashin mijin, cewa na dawo da ke shikenan. Fa hiya fi hukmi zawja, saboda haka an ɗauke ta matsayin hukuncin mata ne. Shi yasa aka ce wajen dole ya sama mata wajen zama, ya ciyar da ita, ya kula da ita. To saboda haka ba yadda za a wajabta wa miji ya kula da ita sannan kuma a barta ita kuma ta je tana nema, tana kawo manema. Wannan ba yi adalci ba wa miji. Saboda haka shari'a ta haramta mata yin haka. Allah ya ce wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Asalin mazajen su su ne suke da haƙƙin dawo da su idan har suka nufi gyara tsakaninsu. Abu na biyu shine idza kanat mu'tadda bi talaqin ba'inin, idan mace ta kasance tana idda amma sakin a yanzu kam saki uku ne, ba maganan kome. Idan mutum ya saki matarsa saki uku, kaga ba za ta dawo da kalma ba, dole sai da sabon mai aure, sai ta yi aure a wani waje ta fita kamin ya samu damar dawo da ita. To saboda haka ta nisance shi. Malai ce wala yakhlu halu fiha min amrayn, a cikin wannan halin ta din ba za ku ce ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ba, imma an takuna hamilan wa imma an takuna ghayra hamil. Ko da aka sake ta saki uku, ko ya kasance tana da ciki ko ya kasance ba ta da ciki. In kanat hamilan, in ya kasance tana da ciki, fa yatarattabu laha ma yali, wayannan hukunce hukunce da za mu karanta ya ɗauru a kanta ko ya jerantu a kanta. Na farko dai wujubu sukna ala zawji, wajibcin zama wajen zama yana kan mijin. Mijin da ya saki matarsa saki uku kuma sai ya kasance tana da ciki, to wajibi ne ya sama mata wajen zama saboda cikin da take ɗauke da shi, tunda cikin nashi ne ko. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza tallaqtumun nisaa, in za ku saki mata, wa talliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, saboda iddar su, wa asul idda, kun ku kiyaye wannan idda ne, wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah wanda shine ubangijin ku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fidda su daga ɗakunan su, wala yakhrujna, su ma kar su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai sun zo da alfasha wanda yake shine mabayyani. Saboda haka sai aka wajabta wa miji ya sama mata wajen zama, ko da ba a cikin gidan ba ne, tunda yanzu ba a maganar cewa ta zauna don za ta dawo ba, tunda saki uku ne. Sannan abu na biyu kuma shine annafaqatu, ciyarwa.
Matuƙar tana ɗauke da ciki, cikin kuma na mijin ne, to dole mijin ya kula da wannan matan har ta haihu ta hanyar ciyarwa. Liqaulihi ta'ala, Allah ya ce, wa in kunna ulati hamlin, idan sun kasance matan masu ciki ne, fa anfiqu alaihinna, ku ciyar da su, hatta yada'na hamlahunna, har sai sun haifar da abun da ke cikin cikinsu. Mun fahimci wannan? Saboda haka mata masu ciki in an sake su, to dole ne za a kula da su, a ciyar da su har lokacin da za su haifi abin da ke cikin cikinsu. Idan sun haifu shi kenan, sai kuma a yi maganar shayarwa da kuma reno, shi kuma wannan wani babin sai kuma daban. Abu na uku, mulazamatul baiti allazi ta'taddu fihi, lizimtar ɗaki da za ta yi idda a ciki. Nan ma ita ma ba zai yi saboda an ta ce an sake ni saki uku shikenan zan yi dinga fita a yadda daga dama. Nan ma babu, dole ne za ta zauna a inda take. Wa adamul khuruj minhu, da rashin fita daga wannan gidan, illa li hajatin, sai don wani buƙata idan ya kama. Bi qaulihi ta'ala, Allah ce, wala tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fidda su daga dakunan su, wala yakhrujna, kar su ma su fita. Wa dalilu khurujiha li hajatin, dalilin da yasa aka ce akwai wata buƙata da ta kama za ta iya fita, shine hadisu Jabir, hadisin Jabir radiyallahu anhu qala, ya ce, dullikat khalati, Jabir ya ce an saki yafin dona, fa aradat an tajudda nakhlaha, sai ta yi niyan za ta je ta ainihin cire dibinonta. Ma'ana dibinonta ya yi ya nuna, ya kai lokacin cirewa, to kuma sai aka sake ta. To sai ta yi niyan za ta fita ta je ta ciro dibinonta saboda kar a ɗebe mata ko. Fa jazaraha rajulun an takhruja, sai wani mutum ya tsawata mata ya hana ta fita, ya ce ba daidai ba ne kina cikin idda ki kama hanya ki fita. Abinda wancan ɗin ya faɗa ke. Fa'atatin nabiya, sai ta tashi ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Annabi ya ce, bala, za ki iya, ikhruji, ki fita, fa juddi nakhlaki, ki cire dibinonki, fa innaki asa an tasaddaqi, yana yiwuwa idan kika cire za ki iya yin sadaka, aw taf'ali ma'rufan, ko ki aikata aikin alkhairi da shi. Kaga ta haɗu da masu tsananin fatawa kenan ko? Yauwa, suka ba da fatawa mai zafi da tsanantawa. Kuma Allah ya taimake ta, manzon Allah kuma yana nan. Sai ta je wajen shi kuma mai sauƙin fatawa, sai ce a babu, za ki iya zuwa da. Saboda haka mace idan tana idda sai aka yi shedulin jarraba, za ta je ta yi jarraba ta ko ba za ta je ba? Za ta je ta yi, za ta je ta yi. Gonanta ya yi, za a je ta sa a cire mata, za ta je. Shari'a ya ba ta dama duka. Mun fahimta? Abu na uku, in kayan ghairi hamilin, amma idan ta kasance fa ba ta da ciki, sai aka sake ta saki uku, fa yathbutu laha ma yathbutu lil hamil, zai tabbata a gare ta abun da ya tabbata wa ainihin shi mai ciki din, illa nafaqata. Me yake faruwa? Eh, cajin ya sauka ne ko kuma generator gobe ba caji? To amma sai da aka kunna generator ne fara yi. Amma yanzu ka zo ka duba babu caji nan? Ka zo ka duba ba caji? Me aka yi da wutar ranar da aka yi yau ɗin duka? Saboda haka in kanan ghairi hamilin, idan ta kasance ba ta da ciki, fa yasbutu laha ma yasbutu lil hamil, ya tabbata gare ta abin da zai tabbata ga mace mai ciki, illa nafaqata, banda ciyarwa. Wa ma yatba'uha, da kuma abin da ke biye da shi, kalmal basi, kaman kaya, fala yasbutu laha, wannan kan ba zai tabbata gare ta ba. Li hadisi Fatima binti Qais, saboda hadisin Fatima, hina talaqaha zawjuha, lokacin da mijinta ya sake ta, talliqatan, saki ɗaya, kanat baqiyat laha, wanda shine ya rage mata. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, annabi ya ce mata, la nafaqata laki illa an takuni, babu ciyarwa gare ki, illa an takuni hamilan, sai in kin kasance kina da ciki.
Saboda haka in ba ta da ciki ba maganar ciyarwa. Duk mutumin da ya saki mata sa saki uku, to sun rabu kenan fa. Kar ta yi tsammanin cewa za a yi mata mai, za a kula da ita, a ba ta kaya, a ba ta abinci, wannan duka babu. Eh, babu. To wannan dangane da abun da ya shafi iddar mace wanda idan an sake ta kenan. Ɗayan biyu, ko sakin ya zama raji'iyun ko kuma gairu raji'iyun, ko ciki ya zama na kome ne, sakin ya zama na kome ko ba na kome ba. Idan na kome ne, kome da kome tana da haƙƙi na kula, ajiya, ba na zama, abinci da sauransu. Idan kuma saki uku ne, ɗayan biyu ne, ko a sake ta a lokacin tana da ciki ko ba ta da ciki. Idan tana da ciki, 100% komai za a bata. Amma idan ba ta da ciki kuma fa, babu komai. Mun fahimci wannan? To sai kuma iddatul mutawaffa anha, sai iddar wanda mijinta ya rasu. An rabu ne ta hanyar mai rasuwa, mutuwa. Mace ce mijinta ya mutu, to kaga aure ya tafi kenan. Yalzamu mutadda min wafati zawjiha al-ahkamu taliya. Hukunce hukunce da za mu karanta guda uku nan ko guda huɗu ya lizimci matan da mijinta ya rasu ya barta. Na farko dai, yajibu alaiha, wajibi ne akanta, an ta'tadda fil manzili alladhi mata fihi zawjuha. Za ta zauna a ɗakin da mijinta ya rasu ya barta, ɗakin da take ciki lokacin da mijinta ya rasu ya barta, to a nan za ta ci gaba da takaba, a nan za ta idda ta yi takabanta a wannan ɗaki ne. Wa hiya fihi, a lokacin da mijin ya rasu tana cikin wannan ɗakin, wa hiya fihi walau mu'ajjaran, ko da ko wannan ɗakin ana biyan kaman haya ne, au mu'aran, ko da ko aro ne, sai a ƙale ta ta yi wata 4 da kwana 10 ta a ciki. Mun fahimta? Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce li Furai'ata binti Malik, annabi ya ce wa Furai'a, imkusi fi baitiki, ki zauna a ɗakin ki, hatta yabluga alkitabu ajala, har lokaci na littafi ya kai lokacin sa, ma'ana har ki ƙare iddarki, shine wata 4 da kwana 10. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, imkusi fi baitiki, ki zauna a ɗakin ki, allazi jaa fihi na'yu zawjik, a inda labarin mutuwan mijinki ya same ki, ki zauna a wajen ki ci gaba da ainihin takaba kenan. Saboda haka mace ba ta fita ɗakin ta don ta je wani waje ta yi takaba. Za ta yi takabanta ne a ɗakin da mijinta ya rasu ya barta a lokacin da a ɗakinta inda mijin ya rasu. Mun fahimta? Wannan shine ƙa'ida na shari'a, kuma shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da Annabi yake gaya wa sahabbai mata a lokacin da suka rasa mazajen su. To duk kuma mutumin da yake son ya sa ya ɗabbaka shari'a na musulunci ne, ya bi dokar musulunci, ya bi karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne ya bar ko ƴarsa ko ƙanwarsa ta yi takaba a ɗakinta. Saboda matsalan ana samu ne daga iyaye. Da zarar an ce mutum ya mutu, an zo an yi sadakan uku, shikenan a tattare ta a koma. Da an yi sadakan bakwai, a tattare ta a koma. To ba daidai ba ne wannan, ya saba wa shari'a. Shari'a musulunci, a barta a ɗakin ta ta yi takaba. Mun fahimci wannan? A barta a ɗakin ta ta yi takaba. Idan ɗakin nan haya miji yake biya, a ce misali biyan ya zo ƙarshe ko zai ƙare kamin ta ƙare takaba, daidai kwanaki da ya rage nan a biya ta ƙarasa, shi ne sunna. Ba wai a ce to tun da ma hayan ya ƙare bari ta tattara a yi amfani da wannan, ba daidai ba ne. Ai hayan bai fi ƙarfin ku ba. Shi yasa malam ya ce mu'ajjaran, ko a biya lada, au mu'aran, ko a roƙi mutumin ya bar ma mutane aro. Eh, hayan ya ƙare, eh, wata ɗaya ne ya rage, ka yi haƙuri ka bar mata aro ta zauna na wata ɗayan nan ta yi ta gaba, shikenan. Saboda haka wannan saɓawa shari'a ne, tattare 'ya'yanmu cewa sun da su dawo gida su yi ta kaba, ba daidai ba ne. Wala yajuzu tahawwuluha ila ghairihi illa li udhri. Baya halatta ta ƙaura daga wannan ɗakin ta koma wani ɗaki bi illa li uzrin, sai in akwai uzuri mai ƙarfi. Ka an ta khafa ala nafsiha albaqa fihi, kamar a ce tana jin tsoron ita kaɗai ta zauna a wannan ɗaki ɗin. Ƙila za a iya mutane wasu ɓata gari za su iya zuwa su far mata, Da makamancin wannan. To kaga wannan, saboda security kanta akwai buƙatar ta bar wannan gida ne. Amma babban gida ne da jama'a kuma menene da me abin tsoro a wajen? Babu. Au tuhawwilu anhu qaran, ko kuma a tilasta mata. Yanzu kamar yadda iyaye suke zuwa kawai da mota fita a tattare ta mai da ita, to ita ba ta da zunubi, iyayen su suke da zunubi. Aw li ghairi zalika, ko wani wannan, fa yajuzu laha tahawula haythu sha'at. To nan kam tana da daman ta kaura ta koma inda ta ga dama, lid darurati, a ƙarƙashin larura kenan. Ad-darurat kuma tubihul mazurat. Hukunci na biyu shine mulazamatul baiti allazi tataddu fihi, talizinci wannan gida da take yin takaba a ciki, wa adamul khuruji minhu li ghairi hajatin, da kuma rashin fita in ba akwai buƙata ba. Amma akwai buƙata kamar yadda muka yi bayani hukuncin baya, to wannan bukatan yana iya kai ta sai ta fita. Amma babu, shikenan. Kamar misali ita kadai take takaba ne, ta zo tana buƙatar ta sayi magi, ba yaro, za ta zauna ba za ta ci ba? Dole ta fita je ta saya. Tana son sayan sabulu ko wani abu, ba yaro. Tana son ta sayi gawayi, ba yaro da za ta aika, to dole sai ta fita da je ta sayo, babu laifi a nan. Shine buƙata da ake magana. Wa yajuzu laha al-khuruju min baitiha li hawaijiha, akwai ya halatta ta fita daga wannan gida din saboda bukatunta, amma ya kasance naharan, da rana, la fil laili, ba da dare ba. Mun fahimci wannan? Ta fita da rana, me yasa? Li'anna layla madinnatul fasad, saboda dare ai lokaci ne da ake zaton barna. Mace mijinta ya rasu a ganta tana yawo da dare, ai kaga sai a jefa mata tuhuma. So kaga wannan ba a bukatan wannan. Fala takhruju fihi min ghairi daruratin, ba za ta fita da dare ba sai in akwai larura, kamar rashin lafiya ko makamancin wannan. Bi khilafin nahari, banda rana, fa innahu madinnatu qada'i hawa hajat, saboda da rana kam dama an san lokacin biyan bukatu ne. Yawwa, saboda haka da rana don ta fita ta je ta sayi wani abu a shago ko wani abu, shi din man akwai yara babu buƙata. Amma ya zama da larura babu wanda zai mata sai ita, to don ta fita da rana babu laifi. Amma ko da dare ne da larura in ta fita, saboda zai iya jawo mata zato, to wannan za a tunce ta, to bai kamata ta ringa fita da dare din ba. Amma shi din ma idan ya zama larura ne ba yadda ta iya, tana iya fita, ba za ta zauna ta kashe kanta saboda ainihin bin doka ba. Abu na uku, yajibu alaiha al-idadu ala zawjiha muddatal idda, wajibi ne ta yi takaba akan mijinta tsawon wannan lokacin idda ne. Lokacin idda din wata 4 da kwana 10. Amma abin da mata suke fahimta fa, barin gaya, suna bambanta idda da takaba. Ko da yake shari'a ta bambanta idda da takaba saboda babin su daban-daban ne. Mun fahimci wannan? Babin su daban-daban, amma ba fiskan da shari'a ta bambanta ba su mata suke bambanta ba. Su mata sun ɗauki takaba shine kwana nawa? 40. Idda wata 3. To dama ba haka muka ce ba? Idda mace idan tana jini, jini 3. Idda mace in ba ta jini nawa? Wata 3. Mun fahimta? Saboda haka sai suka ɗauki takaba kwana 40, kuma yana da tasirin addu'an 40 inda ya yi tasiri kenan. Saboda haka mace idan ta zauna ba za ta yi kula da dokokin takaba na rashin ado, na rashin wanka, na rashin fita, na rashin kaza, na rashin kaza nan gaba ɗaya na tsawon kwana 40. In an yi kwana 40 sai ta shi kenan ta shiga wanka abunta. Da akwai wanda ta zo muka gaisa, ce alhamdulillah yau kam na fita takaba. Na ce an ki takaba kuma? Ce ba na yi kwana 40 ba. Na ce kin soma takaba. Ce saura wata 3. Ce ai ma an ce kwana 40 ne, wancan wata 3 idda ne. Na ce wa ya faɗa? Ce ke ki faɗa dai, tun da rage ban taɓa jin wani malami ya faɗi wannan, ban taɓa ganin littafin da aka faɗi wannan ba. To amma mata suna kawo wannan, kuma ban san ina ne tushen abin ba, kuma mafiya yawan ma aksarin mata sun fahimci wannan fahimta. Mun fahimci wannan? To saboda haka ba daidai ba ne. Iddar mace idan mijinta ya mutu wata 4 da kwana 10 shine idda ɗin, lokacin idda ɗin. Shi maganar takaba shi kuma wani aiki ne daban wanda yake shiga cikin iddar mutuwa.
Za mu zo mu karanta maganan idad ɗin nan a matsala na gaba, mu ji menene idadi, menene takaba. To saboda haka shi yasa a nan ma malam ya ce na uku, wajibi ne mace a lokacin da za ta yi idda ɗin nan, wajibi ne kuma ta yi takaba akan mijinta. Shine ya ce wa sayatil kalamu ala akamil idadi tafsilan, bayani akan takaba qarara filla filla zai zo idan muka zo kan matsalan takaba ne. Sannan abu na huɗu, laisa lahan nafaqa, babu ciyarwa gare ta, lintiha zawjiyya bil maut, saboda auren su ya rabu ne ta hanyar mutuwa. Waye zai ciyar da ita? Dama wanda zai ciyar da ita ya mutu. Mun fahimta? In ta ce a magada, to kai ma ita kai ma za ka ci gado. Waye zai ciyar da ita? Babu. Ita sai ta kula da kanta. A zan kenan ya nuna wayannan ɗawainiya da sauransu mai akan iyayenta kenan. Biya kuɗin haya ta tsarasa inda yana kan iyayenta. Abincin da za ka ci na wannan tsawon wata 4 da kwanan 10 yana kan iyayenta. Shi ne abin da yake ba. Eh, na gado shi abin da ya bari kan gaba ɗaya na gado. Duk abin da mutum ya mutu ya bari, daga zaran ya mutu ya zama kayan gado. Amma idan ku magadan kuka haɗu kuka ce za ku yi amfani da shi tsakanin ku, wannan kuma wani abu ne daban, saboda dama naku ne. Misali akwai abinci da shi saya na ci a na gida, an buɗe shinkafa buhu ɗaya, an buɗe foreign, an buɗe kaza, to sai a ci gaba. Za ta to kun ga ba mu da abin da za mu ci, me kun gani in ci gaba da dafa mana wannan mu ci? Eh, bismillah. Ko kaga wannan da inda matsalan yake, idan akwai yaron da bai fara cin abinci ba, ba sanya shi kuma sai a yi lissafi kenan ko? Yawwa, sai ku yi lissafi abin da kuka ci, a cire rabon sa a ajiye. Maganar ciyarwa? Eh, ai dama yanzu ka da zarar an ce saki uku, ai ina za ta koma? Wajen iyayenta, wajen mai kula da ita. Idan tana da babban yaro kuma shikenan, don wanda Allah ya haifu da abun nan, ta yiwu gidan ma yaro ne ya saya su zauna. To kaga ai miji ba zai ce fita kuma ba. Da zaran ya ce ya sake da, sai yaron ya ce to da dama gidan nan ko biyu na sayawa. To ban fahimta ba. Shi ne bayani. Eh, an sake ta saki uku, muka ce babu ciyarwa, shi ne yake tambaya, iyayen ne za su ciyar? Za ta zauna. Shi yasa na kawo misali, ai zama a gidan idan har ya kasance idan ɗansu ƙila shi ya sayo gida, amma ba haka ba, ba ta da zama ai. Eh, ba ta da zama. Wani zama za ta yi kuma? Ai muka ce da zaran an ce saki uku ne kuma ba ta da ciki, ai ba ta da komai. Iya abu da shari'a ta kawo kamar shi yanzu shi ma a bisa karatun da muka yi, shi ne ya tafi akan general umurni da Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, nan lokacin da za ta yi idda za ta zauna ta yi iddanta. Shi ne ce to zama da za ta yi ta yi idda a ɗakin, ciyarwan yana kan iyayenta. Allahumma sai dai idan tana da babban ɗa, to kaga babban ɗan zai iya kula da ita. Shi ya kawo shi yasa na kawo matsalan ke ce to in kuma dama gidan ma ɗan ne ya saya saboda su biyu su zauna, to kaga nan kwata kwata ma maganan ta gama idda ta fita ma babu kenan. Ɗan zai iya cewa ta ci gaba da zama gidan. Almas'alatu rabi'a fil idad, mas'ala ta huɗu shine abin da ya shafi idad. Idad shine takaba. Takaba to shine wanda nake ce shi kuma yana zaman kansa, amma yana da alaka kuma da ainihin iddar wafati ne. Ba a yin takaba sai ana kan iddan mutuwa. Da iddan mutuwa da takaba a haɗe yake, ba a yin wannan daban wannan daban. Mun fahimci bayani? Shi yasa kamar a Hausa sai a ce takaba take yi kawai. Nan ce takaba sai ya zama na iddan ya shiga cikin mai takaba ɗin gaba ɗaya. Tariful idad wa dalilu mashru'iyyati, ma'anar takaba, sannan kuma Dalilai da suka shar'anta wannan takaba ne. Ta'riful ihdad, ma'anar takaba, al-ihdadu lughatan al-imtina. Nan ce takaba a harshen Larabci, al-ihdad ɗin nan yana nufin imtina. Imtina shine hanawa, hannuwa, mace ta hannu daga kaza. Yuqalu, ana cewa haddun wa muhiddun idza tarakatil mar'atu az-zina wa tib. Idan mace ta bar ado, ta bar shafa turare, sai a ce tana takaba. Mun fahimta? Ƙauratuwa daga ado generally wajen mace a harshen Larabci ana kiransa kamar takaba take kawai. Amma shari'a huwa tarkul mar'ati zina, shine mace ta bar ado, wa tsibi, da kuma wa tsiba, da turare, wa ghaira zalik, da wani wannan din, mimma yuraghibu fiha, cikin abun da zai sa a kwadaitu da ita, wa yad'u ila jima'iha, zai sa kuma yarin a yi sha'awan saduwa da ita. Duk wani abu na kayan ado da za ta sa da zai ja hankalin namiji, to barinsa a yayin da take yin takaba ne shine ihdad. Mun fahimci bambancin yanzu takaba da idda. Idda zama na jira, zaman jira zuwa lokaci da Allah ya shar'anta da wata 4 da kwana 10 shine idda. A yayin zaman jiran kuma rashin ado da sa kayan alatu da ainihin turare da makamantansu shine takaba. Kun fahimci wannan? Saboda haka abu ne guda biyu daban-daban, amma suna tare. To a wannan tarif ɗin nan da ya sa malam ya kawo, ya fidda abubuwa da yawa da mata suke yi da sunan takaba a yanzu. Ya fidda sharuɗan da mata suka sharɗanta na cewa mace ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi wanka ba, ba za ta fita waje ba, in za ta yi wanka sai ƙarƙashin rumfa, in za ta kwanta bacci sai ta sa wuƙa ƙarƙashin filo, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. To wayannan duka fassaran ihdad a nan ɗin kaga bai kawo su ba. Iya abun da aka ce rashin ado kawai. Al-ihdad wajibun alal mar'a, takaba ɗin nan wajibi ne akan mace almutawaffa anha, wanda mijinta ya rasu. Li hadisi Ummu Habiba, saboda hadisin Ummu Habiba, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu li imra'atin, bai halatta ga mace ba, tu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathi layalin, da ta yi takaba akan wani wanda ya wani nata da ya mutu sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai dai akan mijinta ne, arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10. Baya halatta mace ta zauna ta ce ba za ta yi ado ba, ba za ta sa kaya sabbi ba, ba za ta kunsa lalle ba, ba za ta fesa turare ba, don tana juyayin wani nata ya rasu, la'alla mahaifi, la'alla mahaifiya, la'alla ɗa, la'alla ƙani, la'alla wa, sama da kwana 3 to bai halatta ba. In ya wuce kwana 3 kuma tana haka, to ta shiga saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma idan mijinta ne ya rasu, to wannan za ta yi zauna irin wannan zama din wata 4 cur da kwana 10. Kun fahimci wannan? Saboda haka wannan ɓangaren shi ma akwai buƙatar mata su gane. Sai da zaran an ce ko dan uwanta ya rasu, ta tattare, wai sai an yi kwana sadakan bakwai, mijinta kuma yana can yana ta hamma yana jira. Ta bar abin da yake wajibi, ta zo ta shagalta da abin da yake haramu. Don zamanta a gidan sama da kwana 3 ya saba wa shari'a, ya saba wa shari'a. Akan me za ta zauna sama da kwana 3? In ta zauna sama da kwana 3, wani shi din zai dawo? Duk abin da za ta yi, in dai ba dai zai dawo da mamacin ba, ya kaga ba amfanin yin sa ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka ba daidai ba ne mata su zauna wai saman suna zaman juyayi ko koke waye sama da kwana 3. Haka ko mazan ma a zauna sama da kwana 3 ba daidai ba ne. Amma idan mijinta ne, to wannan kan za ta zauna wata 4 da kwana 10.
Wa hadisu Ummu Atiyya al-Ansariyya radiyallahu anha qalat, Ummu Atiyya take cewa kunna nunha an nuhidda ala mayyitin, mun kasance ana hana mu mu yi takaba akan mamaci fawqa thalathin, sama da kwana 3, illa ala zawjin, sai dai akan miji ne, arba'ata ashirin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Wala naktahila, ba za mu sa tozali ba. Wala natatayyaba, ba za mu shafa turare ba. Wala nalbasa sauban masbugan, ba za mu sa tufafi wanda yake an rina shi, tufafi mai ɗauke ido ba, illa saubu asbin, sai tufafi wanda yake ake kiransa saubu asbin. Saubu asbin shine irin tufafin saƙa wanda abun nan ɗin da aka yi saƙa da shi, aka tun wannan fille-fille ne aka rina shi daban-daban, sai aka zo aka ringa harhara. To wannan kam shi kam wannan shari'a ta toge shi, baya ciki. Amma ka nemo shadda mai kyau, atamfa mai kyau, ko leshi mai kyau, duk haramun ne mace ta sa. Ordinary kayanta na gida. Sannan kuma har ila yau ba za ta sa tufafi wanda zai nuna koyi da wasu ba. Idan akwai wanda aƙidar su in an musu mutuwa suna sa fararen kaya, to ba za a ce duk matan kawai shiga farin kaya ba. To wannan kuma ya saba, saboda koyi da wata aƙida ce wanda ba na musulunci ba. Haka ko kuma a ce a su wayannan su kuma an musu mutuwa suna sa jan kaya, to haramun ne su sa jan kayan nan, saboda koyi da wata aƙida ne wanda ya saba musulunci. Ko baƙin kaya, normal kayanta na gida wanda ba zai zama attractive ba, shi za ta sa kawai. Kayan zaman gida ko shi ne za ta sa, ba kayan ƙarƙashin akwati ba. Wancan sai ta ajiye, sai ta fita ta kaba sai ta, ba za ta sa tozali ba. Tozali nan kuma ko da zai zama magani ne, in ya zama dole sai ta sa, sai da dare, amma ba za ta sa da rana ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba za ta shafa turare ba. Wajen shafa turare, kamar yadda ba za ta shafa turare ba, za ta yi wanka da sabulu wanda yake ɗauke da turare ba, irin su Lux, Joy da waye da sauransu masu ƙanshi, to ba za ta sa ba amfani da shi ba. Ba za ta shafa mai wanda yake da ƙanshi ba, amma ordinary Vaseline mara ƙanshi za ka iya shafa, ba wanda ya hana. Ba za ta yi lalle ba, ballantana dyes. Ba za ta wanke kai ba, amma kitso, ordinary kitso wanda shi ma baya jan hankali, ba ƙananan kitso ba, za ta iya yi. Mun fahimci wannan? To duka wannan ba za ta sa jamfarce ba, ballantana jambaki kam, Aisha da waye, duka wannan, ballantana powder kan ma babu magana. Duka wayannan ba za ta saka ba. Wa yajibu fi haqqil mar'ati muhidda ma yali, abun da yake wajibi akan mace wanda take takaba shine na farko dai almanu an muzahiri zina wa tib. An hana ta sa kaya wanda yake bayyana ado. Duk kayan da idan ta sa za a ce ta yi ado, duk kayan da idan ta sa yaro zai ce baba za mama za mu je anguwa da ba za ta sa ba, don kawai yaro ma ya san cewa ta yi ado ne kawai. Mun bai wannan? Saboda haka kaya na ado kan ba za ta sa ba. Saboda haka ba za ta zuba sarƙan wuya ba, ba za ta sa ɗan kunne ba. Ɗan kunne in ya kama sai dai ɗan ƙarami, sai dai ɗan abun da yake makala, saboda maganan huda kunnen ta ba, saboda kar huji ya toshe ko da makamantansu. Ba ta sa wani abun da ake sakawa hancin nan ba, duk ba za ta sa ba. Ba za ta sa sarƙa ba, ba za ta sa abun duka ba za ta sa ba. Duk wani abu na ado ba za ta sa ba. Haka kuma ba za ta shafa turare ba. Fatumna'u min lubsi siyabi zatil alwan, za a hana ta sa kaya wanda yake da kala mai yawa, kaloli daban-daban. Azzahiya mai ado. Wala taktahilu, ba za ta sa tozali ba, ballantana gajal. Wala talbasul kulliya, ba za ta sa kayan ado ba kamar sarkan wuya da kuma yan kunne, zahaban aw fidda, zinari ne ko azurfa, aw ghayrahuma, ko wani su ba za ta sa ba. Wala tastamilu shay'an min al-asbaghi, ba za ta yi amfani da kowane irin kaya da aka rina ba. Li hadisi Ummi Salma marfu'an, saboda hadisin Ummu Salma take cewa Annabi sallallahu take cewa, take kawo hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu, Annabi sallallahu yake cewa al-mutawaffa anha, wanda mijinta ya rasu, la talbasu al-mu'asfar min ath-thiyab, ba za ta sa kaya al-mu'asfar ba, shine kaya wanda yake rinannu. Walal mumashshaq, haka kuma kaya wanda yake akwai kala daban-daban. Walal kuliya, ba za ta sa ainihin kayan ado ba.
Shine kamar sarƙar wuya da kuma zobba da kuma wororo. Wala tahtabibu, ba za ta yi ƙunshi ba. Wala taktahil, ba za ta sa tozali ba. Kuma ga hadisin Ummi Atiyya al-Ansariya al-mutaqaddim qabla qalil, ga kuma hadisin Ummu Atiyya da muka karanta a baya. To duka wannan yana nuna irin abubuwan da mace ba ta sakawa. To yanzu abun da ya rage, abun da ya kamata a gane dangane da mai takaba, idan ta zo ta nemi, don mafiya yawa da zaran mutum ya rasu mata da wuya ba a yi maka tambaya ba. To in an zo tambayan ka menene abun da ya halatta mai takaba ta yi, kar ka damu da abun da ya halatta ta yi, ka yi ga mata abun da ba za ta yi ba, tunda bai fi cikon hannu ya tso ba. Da ba za ta yi kaza ba, za ta yi kaza ba, shikenan. Duk abin da kai shiru nan ya halatta. Duk abin da ba mu ce bai halatta a nan ba ya halatta. Za ta yi bacci, za ta zauna ta yi ɗan hira da mutane, amma hiran da kuma dama can ko ba ta kaba take yi ba bai halatta ba, to ba zai halatta ba, ballan tana ta kaba. Saboda haka kuma za ta yi wanka, za ta shafa mai, za ta yi girki, za ta yi shara, duka wannan ka san su a nan ba za ka yi ba. Kila ma sai an makala maka laya kamin ka yi shara. Da dare kuma ba za ka fita waje ba. Wanka sai a ƙarƙashin rumfa, bacci sai da wuƙa a ƙarƙashin filo, saboda ya kore menene spirit ko ya kore fatalwar miji. To da ba ka son mijin ne, yadda kike kuka ta ke rabu da shi, kuma gashi ya zo miki a fatalwa, kuma sai ki gudu. Kun fahimta? To wayannan su ne abubuwa ne wanda yake tun jahiliya a al'adance ake yi, an kebe shi aka kawo. Wujubu mulazamatiha baitaha, kuma wajibi ne ta lizimci ɗakinta, allazi ta'taddu fihi, wanda za ta yi idda a ciki. Wala takhruju, ba za ta fita ba, illa li hajatin, sai don buƙata, li hadisil Furai'a binti Malik radiyallahu anha almadi dhikru, wanda muka ambata a baya. Sannan abun da ya rage ba mu yi magana akan takaba ba, bukin shiga takaba da bukin fita takaba. Ka san akwai shi ai. Sai nemo ta tsohuwa ta zo ta shigar da kai ita takaba kenan. Sai an zo buki kuma a zo a fita ita takaba. To shiga takaba da fita automatic ne. Automatic ne, ba wai shiryawa ake ba. Kamar ki ce ba bari a shirya kashe mijinki kawai, shi ne shiga takaba kan. Kamar ki ce bari ki yi bukin kashe mijinki, don da zaran labarin mutuwar mijinki ya soke, automatically kina takaba kawai. Mun fahimci wannan? Da zaran kin ji labarin cewa mijinki ya rasu, to nan automatically kina takaba kawai. Ko a ina kike, kina takaba. In kina sanye da wa'annan kayayyaki da muka ambata, ki shiga ki ciccire su gaba ɗaya kawai. Kina jin labarin mutuwar mijinki, ki fara cire gold ɗinki da sarƙoƙi na gwalagwalai ɗinki, kina tattarawa ki ajiye. Ya ki canja kaya, ki sa kaya ordinary kaya wanda ba yabo ba fallasa. Saboda haka babu wani abu da cewa na shiga takaba, babu maganar shiga takaba, sai dai yin takaba kawai, amma ba maganar shiga takaba ba ne. Wannan za ka yi ta magana ma ba zai canza ba, don ni na sha faɗa, an sha faɗa, ban taɓa ganin kuma ya canzu ba. Da zarar mutum ya mutu sai ka ji sai an yi magana shiga takaban nan. Ɗaya kenan. Haka kuma wajen fita takaba, gayya ake yi, wance wance za ta fita takaba, wayannan za su fita takaba rana kaza. Wanda yake a wannan ka ana tara kaya daga mai turmin zani, daga mai sabulu da waye, a tattara mata. To ban san shi ma ina aka samu asalinsa ba. A lokacin da take buƙatan a kawo mata sabulu da waye, ba a kawo ba. Mijinta ya rasu wata 4 da kwana 10 ba ku kai mata sabulu ba. Yanzu ta fita za ta samu bazawarin da zai aure ta, kun ce kuna ba ta sabulu. Ka ji wani irin juyi al'amari. A lokacin da take buƙata mijinta da zai kula da ita ya sama mata wasu abubuwa nan gaba ɗaya, yanzu baya nan. Madadin kwana ɗaya biyu wannan ta aika, kwana ɗaya biyu wannan ta aika, ba za a yi ba. Amma sai ranar da kuma yanzu kam ta rabu da wannan ɗin, ƙila kamin nan ma wani yana lallaɓe yana jira kawai ya je, yaushe ne date na abun nan, yana counting tun ranar da shi aka yi jana'iza, ya rubuta a diary yana ajiyewa. Kila ya yi setting alarm na wayansa don ya buga, yana jira kawai ki knocking ya zo ya yi mata magana. Sai a lokacin kuma mun ce kun ɗibi kaya kuna ta tarawa da sauransu, ai sauransu. Saboda haka shi ma bai da asali, shi ma bai da asali.
Ana zaune kuma ana gani wa da wa ta kawo, waye bata kawo ba. To wayannan abubuwan gaba ɗaya akan abin da ya shafi takaban nan duka al'ada ne. Shari'a kan ba wani abu. Ran da ta gama takaba kuma ta fita takaba kenan. Ranan da ta gama kwana wata 4 da kwana 10 ta, sai ta shiga ta yi wanka, ta ranka da adonta, shikenan labarin mijin nan ya wuce, ta nemi ta jira wani kawai, ta jira wani. Ai kuna sane da mutumin matan da ɗan kwanaki kadai ta yi bayan mutuwar mijinta sai ta haihu. Ba ta zo wajen Annabi ta ce aure zan yi ba? Aka ce ta yi aure. To ina maganar shi, ina maganar ta kaba ma wajenta? Babu ma. Mun fahimci wannan? Saboda haka akwai buƙatan a rinƙa wayar da su mata ɗin, kuma wannan ɗawainiyar mu ne mu fahimtar da su wasu abubuwa na al'adan bai fi ƙarfin mu mu canza shi a level ɗin mu ba. Ka tashi ka samu ana yi, kai ma za ka tafi ka bari ana yi, to waye zai zo ya canza? Babu. Amma ni na yi magana kan mata na, na yi magana kan yayana, ka yi magana kan matanka, ka yi magana kan yayanka, sai zama na gaba ɗaya in maganganun ya yi yawa sai ka ga shi kenan ya haɗu da kuma ga bulala na economy. To kaga abun kaga sai a fara tuna, to dama ma ba an ce dama babu, to kaga shi kenan an samu koba. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan shine maganar takaba. Takaba daban, idda daban, abu ne guda biyu, amma kowanne kuma wajibi ne kuma a haɗe yake. Muna iya tsayawa nan? Minti 5? Sai za mu shiga sabon babi ne. Minti 5 ɗin babu ma buƙatar mu soma komai a kai. Sai dai kama akwai takarda a nan, ban san takardar nan ne. Kayan mu karanta wannan takarda ɗin, muna so mu ƙarfafi media team ɗinmu da volunteers wanda suka san kan abubuwa da ya shafi social media na uploading clips ɗinmu. Don akwai mutumin da shi is conversant to irin wa'annan abun, ya fahimce shi. Don Allah ya haɗa kai da su Abbas ɗin wajen taimakawa a ga cewa abun da ake ɗauka ɗin ana turawa. So wannan dukkan abun da suke yin volunteering suke yi, su ma suna playing part nasu. In kai ma Allah ya sa kana da ilimin wannan, fahimtar wannan, to kana iya gabatar da kanka ko mutum ɗaya ko mutum biyu, sai a haɗu a ƙarfafe su wajen aiki ɗin. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi. Akwai wai wannan shi da wayo yana son raba masa gado ne. Ni ba na raba gado. Ni in an raba gado bai rabu ba ne sai a zo in gyara. Sai ka yi haƙuri. An fahimci bayani? Yauwa. Ba kowane fatawa nake bayarwa ba. Shari'a ta hana ni ba da kowace fatawa. Karatu in zo kan karatu zan yi bayar, amma dai tambaya ne, tambaya in yana da alaƙa da karatu zan iya bayarwa. Yanzu da ce muna ba da babin irsi ne hakan nan. Wani yanzu ba mamaki yana da case ne a gaban wani alƙali, yanzu yana son ya ji ya samu da shi zai je ya tinkari alƙali. Kaga ya yi wa barista rowa, ya so kuma ya samu bulus ta waje nan. Saboda haka sai a yi haƙuri. Amma wannan zan ƙaurar da wannan tambaya da in ba Muhammad in ranar Laraba in ya zo sai ya gabatar muku da amsa. Shi na san bai da babu doka a kansa, amma ni akwai doka a kaina. Mun fahimci wannan? Yauwa, sai ku yi haƙuri ku fahimce ni. Ban sani ba ko za ku iya fahimta na ko ba za ku iya fahimta na ba, da ba dai na yi bayani. To salam. Na'am. Eh, ko da yamma ta haihu shikenan ta fita ta kaba. Ka fahimta? Mijin ya rasu da safe, ta haihu da yamma, shikenan ta fita. Eh, yauwa. In kuma dama da safe da cikin ya shiga, mijin ya rasu da yamma, to nan kuma sai wata 9. Ka fahimci lissafi? Sai wata 9, sai ran da ta haihu. Sai ran da ta haihu. Ina jin baka nan muka yi wa'annan karatuka ba. Shi yauwa shi ne. Eh, babu iddan mace mai ciki daban hukuncinta, Iddan mace mai ciki, ko na saki ko na mutuwa ne, iddanta yana karewa ne in ta haifar da abin da ke cikin ciki. Ko na mutuwa ko na saki, iddan zai kare ne idan har ta haifar da abin da ke cikin cikinta. Saboda haka da zaran ta haihu, iddanta ya kare, sai har in ta haihu. Saboda haka idan mutum ya saki mace tana da ciki wata 1, to ba wai jini uku ne, don ba maganar jini ake lissafi ba, haihuwarta. Saboda haka sai an jira wata 8, ta jira wata 8 ta haihu, shine iddan ya ƙare. Haka mutumin da zai mutu ya bar matansa tana da ciki wata 1, to ita ma takabanta zai ƙare ne lokacin da ta haihu, ko da ku bayan wata 8 ne. In kuma ta yi sa'a, shi kuma ya rashin sa'a ya sake ta da safe, bayan awa 5 ta haihu, to shi kenan ya rasa ta kenan, ita kuma ta fita. Shi yasa na ɗauko misali hadisin baya, wata ne mijinta ya rasu, da wasu kwanaki kaɗan sai ta haihu, sai ta gudu ta je wajen manzon Allah, ta nemi manzon Allah ya bata izini ta yi aure. Manzon Allah ya bata izini ta yi aure. Wasu suka ce da kwana 40, kaga ƙasa da wata 2 sai ta haihu. Shi kenan manzon Allah ya ce ta je ta yi aurenta, ta je ta yi aurenta. Saboda haka idan mace ta haihu shi kenan, ba a duba ainihin duration ɗin. Shi kenan ko? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.